But before then, the lecture is going to be given by our Sheikh. So before then, Malam, we already have some guests before your arrival. So he's going to introduce them to Sheikh so that you will know the people that are around.
Alhamdulillah, kamar yadda aka ji, kafin Timsan su ƙaraso zawiya, akwai baƙi daga garuruwa kamar haka. Akwai mutanen Ɗan Magaji suna tare da mu a nan, sun zo su ziyarci shehi. Akwai mutanen Yakawada, Marban Yakawada, su ma suna nan, sun zo su ziyarci su Maulana. Akwai mutanen Ogara, Ogara, haka ne ba? Jihar Kaduna, su ma suna nan, insha Allah. Wannan su ne waɗanda aka iya identify. Su waɗannan mutanen Ogara mazansu ne da matansu, mutanen Madinatul Ahbab ne ko? To Allah ya saka muku da alkhairi. Insha Allah, we can continue.
The next agenda of the list is lecture of our Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam. Sheikh is going to speak to us in love language. I'll seek each and every one of us to open our hearts so that whatever is going to deliver to us is from the spiritual fruit of Maulana Sheikh Ibrahim Niass.
Yes.
So I plead with us, we should be silent, calm and tranquil. May Allah benefit us.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد أكمل الأولين والآخرين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الهداة المهتدين والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين حق قدره ومقداره العظيم. Yawwa, masoya Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masoya waliyin Allah da khalifansa radiyallahu ta'ala anhuma, masoya dukkan ahlullahi, mazanku da matanku, ina gaishe ku kullum bi ismihi wa wasmihi wa ainihi, ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Is there any need for translating into English?
Yes.
Really? To summarize at the end. So it's better you leave it. I will be taking notes of the cogent points. All the points are cogent, but I will just summarize at the end of the day. Otherwise, we will not enjoy the floor.
Inshallah.
Isn't it?
Yes, sir.
Okay, to agree.
No.
I will be further.
زادكم الله مغفرة وفيدة ورحمة.
آمين.
وتوفيقا وسترا ورعاية.
آمين.
Yanwa, barkanmu da yau, barkanmu da azumi. Na san dukkanmu ba mu manta ba cewa san Allah da manzansa ne ya haɗa mu. Ko mun manta? Ba mu manta ba? To, san Allah da manzansa babu abin da ya kai shi. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam a hadisi yana bani, yana cewa La yab'asanna Allahu aqwaman yawm al-qiyamah fi wujuhihim an-nur ala manabir al-lu'lu'i yaqbihum an-nas laysu bi anbiya'a wala shuhada. فجلس أعرابي على ركبتيه وقال: يا رسول الله، صفهم لنا نعرفهم. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: هم المتحابون من قبائل شتى وبلاد شتى يجتمعون على ذكر الله تعالى ويذكرونه. النبي عليه الصلاة والسلام ya ce zan rantse muku da Allah cewa ranar alkiyama Allah zai tashi waɗansu mutane, hankalin kowa a tashi amma su hankalinsu a kwance, ran kowa a ɓace amma su ransu a sake. Kowa yana cikin fargaba da tsoro amma su suna cikin farin ciki da annashuwa. Rana tana gasa ƙwaƙwalwa, zufa ya kawo jama'a wuya, jahannama tana hargagi, mala'iku na riƙe ta tana so ta fito ta kama abinci, amma su waɗannan mutane suna ƙarƙashin inuwan al'arshi, suna cin naman yan shida, suna shan ruwan sanyi, hankalin su akwai. Annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu. Ka san kwaɗayin makami? Waye wancan? Ina ma a ce ni ne shi. Hankali zai kama wani ba annabi ne ba sallallahu alaihi wasallam. Wani matsayi ne wani annabi zai kwaɗayi? Ai ba wani matsayi da annabi bai samu. Amma waɗannan mutane annabi alaihi salatu wasallam ya ce ya ga idonul anbiya wa shuhada, annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu a wurin Allah. Wani balaraban kawai yana baya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan, sai taso daga inda yake ya tsallako ya zo har gaban annabi ya tsuguna sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka ce waɗannan mutane ba annabawa ba ne, ba shahidai ba, amma annabawa da shahidai suna kwaɗayin makamansu a wurin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi ya ce ƙwarai, hum nasu min abna'in nas, mutane ne yayan mutane. Sai balarabin ƙauye ya ce khalli wa sifhum li hatta a'rifahu, ko sifhum lana na'rifahu. Ya Rasulullah, kai mana bayani gwari-gwari, kai mana bayani dalla-dalla, kai mana bayani daki-daki don mu gane waɗannan mutanen suwaye su, kuma wani irin aiki suke yi don kuma mu a zatanka za a ce masu kwana sallah ko masu wuni azumi, masu sauke Qur'ani kullum, ko masu gina gidajen marayu, masu tona bohol bohol, ko masu gina makarantu. Da za ka ce haka. Sai ya ce humul mutahabbuna min qaba'il shatta, su ne masu son juna saboda Allah daga ƙabilu daban-daban. Ku lura da magana, su ne masu son juna saboda Allah. Ba kasuwanci ba ne ya haɗa su, ba aikin gwamnati ba ne ya haɗa su, ba neman aure ba ne ya haɗa su, ba neman ilimi ba ne ya haɗa su, Ba neman duniya ko lahira ba ne ya haɗa su, a'a, ƙaunar Allah ce kawai. Za ka ga Bayarbe a cikinsu, za ka ga Barufe, za ka ga Bahaushe, za ka ga Ibra, za ka ga Bagwari, za ka ga Bakatafi, za ka ga Bafulatani, za ka ga Babarbare, za ka ga Igala, za ka ga Tibi, za ka ga dukkansu ba wanda yake tunanin yaren shi ko kabilan shi sun haɗu. La ilaha illallah kawai. Shi kaɗai ne a harshen su, shi ne a zuciyarsu. Yanzu nan wurin za ka iya gaya mana ƙabilun da suke zaune a nan. Da kuka taso daga wuri mai nesa kuka zo wurin, kuna tunanin cewa za ku samu taro ko sisi? Mu ma haka nan muna zaune muna jiran ku, ba ma zaton za mu samu taro ko sisi. Ba abin da muke so mu gani sai fuskokin ku kawai. Kuma mun gani, kuma kun gan mu. Mun ji daɗi, kun ji daɗi. Mun so ku, kuma kun so mu. Wannan soyayyar ita ake magana. Ba wani dalili. Ba wani dalili. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sifar su yadda zaka gane su. Wasu ma za su iya taruwa su ce su ma irin waɗannan ne, sai ce amma su yajtami'una ala zikri, suna haɗuwa dan ambatan Allah. Yanzu da muka zauna nan ba ambaci Allah ba. Na mai yiwuwa ne ya ambaci Allah, ya yi mana zikiri mun amsa. Zikiri ke ta yi kuma muna amsa. Wani abin da zai sha ruwa da shi an jima babu, amma zikiri ya sa ya manta. Daɗi kawai yake da. Ko ba haka ba? Yajtami'una ala zikrillahi ta'ala wa yazkurun. A wata riwaya sai Annabi alaihi salatu wasallam sai ce fayantakuna alaibal kalami kama yuntaka alaibut tar. Shaidar su na biyu bayan zikiri, in sun haɗu ba kowane magana suke gaya wa junansu ba. Ba kowane magana suke gaya wa junansu ba. Za ka ji ana cewa Tanko, Tanimu, Mudi, Korau, Barau da sauransu ba. Sai dai ka ji ana sayyidiwa ne, sharuwa ne, zakirwa ne, shehuwa ne. Shi ne sifan ɓangaren mata su ma haka. Ba za ka ji ana Salma ko Laila ko Delu ko Ladidi, ka gane ko? Ko Dela ko Ladi. A sai ka ji ana Sayyida, Amira, Sheikha. Kar mu yarda mu canza wannan, dan zamani ya yi nisa, abin ya fara canza. Ku samari, da'irar mu ba rashin kunya ce, kunya ce tsantsa, saboda mu ne muke kan doron tushen imani, to kuma alhaya'u min al-iman. In ba kunya ba imani, da kunya da imani tare su. Alhaya'u shu'batun min al-iman. Shi yasa shi yake sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam ashaddu haya'an wa huwa yahdi liman da'a wa yaghdabu lil maula ila al-haqqi. Kar mu damu da yanayin yadda zamani ya kai. In kai yaro ne, ka san kai yaro ne. In kai muridi ne, ka san kai muridi. In kai mukaddami ne, ka san kai mukaddami. Izinin da ke hannunka, in mutlaki ne ka sani, in muƙayyadi ne ka sani. In kai shehi ne ka sani. In ka kai martabatul khilafati ka sani. So kar mu dinga haɗa abubuwa wuri guda, wannan rashin kunya ne, reni, rashin ladabi. Kuma kar ka ce na ga wasu sun yi kaza, ni ma bari yi. Duk wanda ka gani a ɗariƙa ɗan uwan ka girmama shi. Kar ka ce a sai shehunnai kawai. Shehunnan ma sai ka zaɓa.
Shi Ibrahim zai shiga cikin wani ya zo wurin da baka sani. Kai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga cikin wani ya zo ku mu'amala ta baka sani. Ga ba magana ta ƙarshe. Allah ma sai ya zo ku gaisa baka sani. Hadisul kursi, ranar lahira Allah zai haɗe wani bawa ya ce bawa nawa ne, gashi mun haɗu a can duniya, ban da abinci a gida, na ji yunwa amma ba ka bani abinci ba, na ji kishi ba ka shayar da ni, riguna na duk sun yage, na yi tsiraici ba ka tufatar da ni ba, har ta kai na yi rashin lafiya ba ka zo ka gaishe ni ba. Sai bawa ya gudu ya ce anta rabbul alamin, ai kai ne ubangijin talikai, wani irin yunwa kuma ya ubangiji, wani irin kishi kuma, wani irin rashin lafiya, wani irin tsiraici. Sai Allah ya ce bawa nawa da makwabcinka gidansa ba abinci, kuma kai gidanka ka tara buhunhunan amma ba ka bashi ko da kwano 5 ba, yana fitowa da riga a yage, kai ko kana da riguna amma baka bashi ba. Ya yi rashin lafiya an gaya maka ya kwanta asibiti baka je ka gaishe shi ba. Da ka je ka gaishe shi a duniya, da yanzu da muka haɗu za ka gane ashe ni ka je ka gaida. Ka ji wannan magana. Ka koma wancan hadisi. Al-khalqu iyalullah. Kai tunani. Al-khalqu iyalullah. Ahabbuhum ila Allah anfa'uhum li iyalihi. Halitta duka iyalin Allah ne, wanda Allah ya fi so wanda ya fi amfanar da iyalin shi. Kuma kar mu manta mu sufanci muke ko? Sufanci akwai zaki a ciki, akwai zaki, akwai ƙarya, akwai gulma, akwai munafunci. Menene sufanci? Sufanci ɗabi'u, kwaikwayon ɗabi'un manzon Allah shi ne sufanci. Balle kuma a cikin sufanci na ɗariƙar Tijjani, a ɗariƙar Tijjani kuma cikin faiza Ibrahimiyya. Saboda haka don Allah, yadda kuka zo kuka ziyarce mu saboda Allah, ina so mai da mu mu koma kan magana Shehu. Shehu ba ya gaya mana ba, ya ce wa man arada an yakuna ma'i fi hali fal yasluk dariqi fil aqwali wal af'ali. Wanda yake so ya zama tare da ni a cikin hali na sanin Allah, to ya bi hanya ta zance na da aiki. Menene zancen Shehu? Ambatan Allah. Menene aikin Shehu? Bautan Allah. Ya bauta wa Allah ya ambaci Allah, ya bauta wa Allah ya ambaci Allah. Shi ne aikin Shehu. Mu kuma yanzu ga mu yi zikiri ɗaya mun yi gulma 50 ko 100. Shi yasa hasken wilaya yake kaɗan, kuma da'awa ya yawa. In kaga da'awa ya yawa, talauci ya yawa. Talauci shi ke kawo da'awa. Talauci kuma kala biyu ne, akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai talaucin rashin kuɗi, akwai talaucin rashin Allah. Dukkan talakawan nan guda biyu, da marasa kuɗi da marasa Allah, ba ka raba su da gulma. Idan ka ga mai kuɗi yana gulma, to shi wannan matsiyaci ne. Mai kuɗi kaga yana gulma, matsiyaci. Dalili, Allah ya ba shi abin da zai shagaltar da shi daga barin halitta balle ya gulman su. Shi talaka ka sa abin da ya sa yake gulma? Bai da aiki ne. Ya fito bai karya ba, sannan ba inda zai je.
Zai zo ya zauna kan kwarbet da singlet da gajeren wando ya kunna rediyo. Yi ta zage-zage shi kadai. Da ya ga wani ya zo ya zauna zai tambaye shi, wai ina wani? Ya yana Abuja. Sai ka ji ya fara ashar. Da ya ga babban mota ta wuce, ka gan su shegu, ka gan su. To amma kana da abin yi, kana lissafin kuɗaɗenka, kana lissafin dukiyarka, waye zai kama labarin? To haka ne in mutum yana da Allah, yana ambatansa, yana salati, kai na za ka tuna ga arziki nan kana ta lissafawa, zikirorin nan arziki ne na lahira, salatin annabi arziki ne da kake tarawa na lahira. Amma wanda ba zikiri ba salati, dole ya zauna ya dinga zage-zage mutane. So kar ka ce kai za ka bar layin da ka shiga layin shi, ka bar su su zage-zage ka yi aiki. Kuma na yi murna da Allah ya taimake ku kuke da himma wurin neman ilimi. Ku ci gaba da ƙoƙari. Wannan azumin nan da kuka ga muna yi ɗin nan, wato azumi hanya ce da za ta kai bawa zuwa ga halarar walittaka. In kana son walittaka, to ka fita ƙofar azumi. Duk sharrin duniya ƙoshi ne ke kawo shi. Fushi ƙoshi, sha'awa ƙoshi, barna ƙoshi, fasadi ƙoshi yake kawo shi. Amma azumi yana sa zuciya ta yi taushi, yana sa tausayi, yana ƙara imani, yana wanke zuciya, yana sa tunanin mai zama Allah ne kawai a ciki, ba kowa. Saboda duk sabon da muke, nafsu ce take sa, ita kuma ba ta san azumi. Nafsu ba ta san azumi. To da kai kana azumi za ka ta nutsu wuri guda. Amma in ka koshi za ta fara yawo da kai, ta kai ka wannan lungu, ta kai ka wancan lungu, ta shiga da kai wancan gidan, ta shiga da kai wancan ɗaki, ta shiga da kai wancan gari, ta shiga da kai wuri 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 wuri. Nafsu al'amaratu bisu. Amma in kana azumi za ka ta nutsu. Saboda haka mu gane yanzu in tambaye me yasa aka ce mu azumi? Me manufar azumi? Ina tambayar wanda ya sani daga nan. Menene dalilin da yasa aka ce mu yi azumi? Menene makasudin azumi? Shi kenan kawai kan mu ci abinci haka kawai, kar mu sha ruwa haka kawai, kar mu je kusa da matanmu haka kawai. Me yasa? Saboda tsoron Allah. Allah yana so mu samu tsoron shi. Kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Saboda mu samu takawa. To ita takawa menene a ciki? Ita ce mabudin komai. Komai yana cikin takawa. Ilimi, arziki, kyakkyawan ƙarshe, shiga aljanna, san Allah, walitaka, dukka yana cikin takawa. To in kana azumi, azumi zai baka tsoron Allah, tsoron Allah kuwa zai baka duk abin da kake nema na duniya ko lahira. Yasa ba a son ana azumi a dinga maganar mutane. An gani? Annabi alaihi salatu wassalam ya ce, asiyamu junnatun minan nari. Asiyamu junnatun minan nari ka junnati ahadikum minal qital. Azumi garkuwa ne, irin garkuwar da ake riga za a je yaƙi. Garkuwa ne daga barin shiga wuta ko kariya ko makari wanda zai kare ka daga shiga wuta, kamar garkuwar ɗayan in za a je yaƙi. To akwai hadisin da annabi ya ce amma fa akwai ɗabi'un da suke fasa wannan garkuwa. Daga ciki akwai ƙarya, akwai gulma, akwai tsegumi, akwai batsa. Dan akwai hadisin ma da annabi ya kawo ɗabi'un guda biyar a jere. Yana cewa khamsun yufattirna sa'i.
Ɗabi'u biyar suna karya wa mai azumi azumi. Menene ɗabi'u? Alkazibu. Nawa? Wal ghibatu. Wal namimatu. Wal nazaru bi shahawati. Wal yaminul kazibati. In kana azumi kan kai ƙarya. Ko me aka tambaya ka faɗi gaskiya. In ba za ka iya faɗa ba kai shiru. Kai ta magana kai shiru. Annabi ya ce man samata da ja, wanda ya shiru ya tsira. Kar kai ƙarya. Na biyu, kar kai gulma. Kun san ma'anar gulma? Mutum ya yi abu, mummunan abu, ya aikata amma baya so a san ya yi. To in ka faɗa shi ne ka yi gulma. An gane? In ka faɗi abin da ba a yi ba, wannan ba gulma ba ne, bauta ne sunan shi. Bauta ne. In ka lura mutum yana aikata wani abu mummuna mara kyau, amma yana ɓoyewa bai so a sani, kar ka gaya wa kowa. In ka faɗa, to kai ma sai Allah ya faɗi naka. Kowa yana da abin da bai so a sani. Ko kankani ko babba. Banda annabawa da kuduban halitta. Amma kai ordinary mutum, kana da wasu abubuwa Allah ya rufa maka asiri, amma ka zo kana tona asirin wani kuma. Me yasa? Kuma kana zikiri. Na nawa kenan? Na biyu. Na uku shine tsegumi. Kun san tsegumi? Ka ɗauko maganan wannan, ka je ka kai ma wancan dan su baka. Ka ɗauko na wancan, ka je ka kai ma wannan, ka je ka ɗauko maganan wancan, ka kai ma wancan. Saboda zumunci ya lalace. Idan ka zo ka samu mutane suna magana akan wani, maganan da suke yi kuma ba mai kyau ba ne, kar ka je ka gaya ma wancan. Su za ka hana. Ya kuke maganan wani, sai na gaya mishi. Ma kar ka faɗa. In kuma magana ta taso ya ce, ai an ce su wani su wani suna zagi na, kuma kai ma kana wani ce, a ba zagin ka kai ba, kaji kaji kaji, shi wanda yake wurin bai fahimci magana ba ce, ga yadda ka gyara ta. Sai ka koma wurin su, ka ce kun gani ko maganar nan ta koma kuma wani, ku yi ƙoƙari. Ya faru da shi kuma gyara. To sai a gyara zumunci. Na nawa ne? Saura nawa? Na huɗu, kallo irin na sha'awa. In ana azumi kar ka zauna ka dinga kallon TV. Sai dai idan za ka kalli alka'abatul musharrafa, zada Allah sharafan wa izzan, ko kuma ar-rawdatu sharifa al-mubaraka, zada Allah sharafan wa izzan. Shine 24 hours in kana kallon wannan ba za ka taɓa tunanin wani abu ba sai alkhairi. Ko kuma tafsirin Alƙur'ani, shi ma tafsirin ba irin wanda ake zagin musulmi ba. Da yawa mutane sun ɗauka in ana azumi wajen tafsiri wani, akwai tafsiri da in ka ci wallahi zunubi za ka samu. Kuma da azumi. So da idan ana fassara Alƙur'ani ainihin fassara ka zauna ka yi, amma ana habaici da zagi da ƙazafi da sharri, kar ka yi. Da jin irin wannan ma gara kallon fim ɗin Indiya. Ƙwarai? Ƙwarai? Saboda kallon fim ɗin Indiya wani abu ne kawai ka gama kuma ka ce astaghfir Allah na tuba. Sai ce ya yafe. Amma ka ji an soki martaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, an soki martaban waliyai, an tabo sahabbai, an tabo sharifai, an tabo muminai. Bayan Allah suna azumi an bata musu rai. Kuma duk kaji. Ya za ka tuba? Aka sha wahala. Mafi yawanci in kaga bakin ciki yana ma yawa, damuwa yana ma yawa, kana yawan jiye-jiye irin wannan magana. Akwai maganganun da in ka ji ko ka samu kuɗi, bakin ciki ba zai bar zuciyarka ba. Ka san da yawa mutane suna zaton an samu kuɗi ana shiga cikin farin ciki.
To akwai maganganun da in kunnen ka yaji sai ka ɗauki lokaci kana cikin ɓacin rai kuma ka rasa mene. Wasu mutane ne waɗanda Allah ya yarda su aka taɓa kuma ka ji, to wannan ne ya haifar maka da baƙin ciki. Bayan nan hatta waya, in kana azumi kar ka dinga danne danne ko ina ka taɓa, ko ina ka taɓa. In kana azumi ka kiyaye, ka san amfanin waya. In za ka yi amfani da ka san me za ka danna. Kar ka ɗauka lokacin da kake azumi da lokacin da baka azumi daidai ne, ba daidai ba ne. Akwai bambanci. Ba watan da yake sa wa bayi ido kamar Ramadan. Kuma ba watan da Allah yake girmamawa kamar Ramadan. Idan zai zo ba wata 3 ya rage zai zo, Allah zai fara gaya mana, baƙona yana zuwa ku shirya, baƙona yana zuwa ku shirya. Allah ne bai bari wai baƙon shi, baƙona yana zuwa ku shirya. Idan baƙona ya zo zan gafarta muku dukan shedan da yake damun ku, zan sa a ɗaure shi. Zan turo baƙona zai zo muku da alkhairai da yawa. To shi kuma baƙon ba in zai zo tun daga ya faɗa ake zuwa a taro shi. Wasu za ka je da suka sun sati suna jiran shi, wasu sun yi kwana 3. Abun kunya, shi wani bakon shi har sai bakon ya sauka masu an zuwa tashi shi da kai bako ya iso. Bai je taro ba, sannan kuma yana bacci. To irin waɗannan idan kai ƙarya ko kai gulma ko ka sha wani abin sha na maye ko ka aikata wani zunubi, Allah ya kiyaye, ko kana zagin mutane, idan ya koma wurin Allah sai ya gaya maka. Ramadan ba baya ɓoye komai. Ya ce ya Ubangiji ka gafarta ma bawan ka wani. Ya Ramadan ka gafarta musu baka san yana shan giya ba. Ya Ubangiji wallahi tun da zo bai ƙara sha ba. To wato ya ji kunya, wallahi ya ji kunya ya Ubangiji. To na ya ke bai. Allah ka gafarta mu wani. Ya ce gafarta mu wani baka san yana aikata kaza ba. Ce ai ya Ubangiji tun da na zo bai ba. To amma wasu sai Ramadan ya ce ya Ubangiji ko kana gafarta ma bayi kar ka gafarta ma wani da wani. Ramadan baka san suna sallah ba. Eh ya Ubangiji suna yi na ganin ido ne. Na ganin ido ne. Yanzu na zo a matsayin bakonka amma ina kallon su suna kallo na suke zagin bayan ka muminai kuma a cikin ɗakin da suke. Ba su ji kunyar cewa a ɗakin da suke ba, ba su ji kunya ta a matsayina na bako ba, ba su ji kunyar bayin ka bayin Allah zaɓaɓɓu muminai ba suke zagin su. Saboda haka ba na so in tsawaita magana, zan tsaya haka. Kuma wannan abin da na faɗa kar ku ɗauka wai a yanzu ne kawai. Mu shehunanmu sun koya mana kullum mu dinga yin haka ba sai Ramadan. Yasa mu in Ramadan ya zo, ka san abin da yasa muke gane Ramadan? Ka san abin da yasa muke gane watan Ramadan ya zo? Idan muka ga an kulle gidajen giya, an kulle gidajen mata, ana ta asuwa da kowa da Alƙur'ani a hannu. Ka fahimta ko? Ana ta tafsiri, ana ta tausayin marayu, ana ba almajirai sadaka, sun ce oh watan mutane ya zo, watan mutanen mu ya kama. Amma mu kullum haka muke. Wallahi duk abin da Allah ya ba mu sai mun raba mun ba wani. Wallahi mu ba masu Allah ya tona asirin wani, mu ba masu. Musulmi ko yana son mu ko baya son mu, mu muna roƙa masa Allah, Allah ya sa ya mutu a cikin addinin musulunci. Ka san abin da ya sa? Ba dan shi ba. Mu duk motsin mu neman yardan manzon Allah. To mun lura annabi yana son kowa. Saboda wannan soyayya shine mu ma muke son kowa. Annabi yana so ranar alƙiyama al'ummar shi su zo da yawa. Saboda annabawa su ga yawan jama'an shi. To gashi har yana cewa ma tazawwaju Tanakahu tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umam yawm al-qiyamah. To an yi auren an hayayyafa, amma duka an ci kafirai, duka mushrikai, duka yan wuta. Ina alfaharin da annabi zai yi? Ya samu al'umman da yawa, amma duka yan wuta ne. Shi annabi zai so haka? Tabbas zai so haka. So da tun da shi bai san haka, mu ma ba ma san haka. Mu muna so ya zama kowa ya mutu da imani, kowa ya tashi gaban Allah da imaninsa mai shiga aljanna. So daga ya zama na koda azumi ya wuce, kar mu manta shi ran har samu ne kullum mu dinga karanta izu 7 ko wanda suka haddace alqur'ani, wanda ba su haddace ba izu 2. Mu ne mutanen da Shehu Tijjani radiyallahu anhu ke cewa almajiri na kullum ka karanta izu 2 in ka yi sauka, in ka yi haddan Qur'ani ka karanta izu 7, da safe ka yi takara, da daddare ka yi tilawa. Idan baka haddace alqur'ani ba, baka yi sauka ko baka yi karatu ba, to ka samu alqur'ani mai tsada mai kyau ka fansa, ka samu mai riga mai kyau ka ajiye a ɗakin. Kullum in za ka fita kasuwa ko ofis ko gona, ka ɗauko Qur'ani ka sumbance shi, ka manna shi a zuciya, sai ka ajiye shi. In ka dawo daga ofis ko kasuwa ko gona, ka tafi inda Qur'ani yake a ɗakin ka ɗauko shi, ka sake sumbantarsa, sake manna shi a zuciya, ka ajiye shi. In kana goge ɗakin ka, inda za ka fara goge inda yake shi alƙur'ani shi za ka fara goge. In kana fesa turare wurin shi za ka fara fesa. Shi wata jari ya koya mana wannan. Shi yasa kaga har yanzu ba ma damuwa in an ce ya ce Salatul Fati ta ba alƙur'ani, saboda mun san shi, mun san yadda ya ɗauki alƙur'ani ba wasa. Mu ba mu taɓa ganin wanda yake girmama alƙur'ani kamar shi. Saboda kai an ce ya ce ya ce, mu ba za mu damu ba. Sai mu yi dariya, muka lura mai maganar talaka ne, sai mu dan bashi wani abu, amma ba wani jariya. Saboda haka dan Allah yan uwa da mazan mu da matan mu, idan azumi ya wuce mu ci gaba. Almajiran nan da ake tausayin su a yanzu, ko azumi ya wuce mu ci gaba da jin tausayin su. Marayu mu ci gaba da jin tausayin su. Na fulfulin da ake yi da daddare nan, raka nawa ake yi? Ba 13 ne ko? 13 ko? To ko azumi ya wuce, ka san raka nawa shi Ibrahim ya ce mu dinga yi? Raka 50 kullum. Ba Ramadan ya ce annabi sallah raka 50 ya karbo, aka rage ta kuma biyar, ya ce almajirai na ku dinga yin 50 kullum. Amma sai a nuna mana wasu a ce wai gashi wai ba sa sallah, wai yan faila. Wai saboda su ji shehu ta ce wai yan faila, wai yan hakika, wai ga. Shehu Ibrahim ya ce nusal kama kana nabiyyu musalli nasu kaza na kafu sabila sumaidai wani biku la nuqi nuridu siradahu na hujju ka hajjil hashimi mutabbai nukarriru haqqan la ilaha siwa allazi lahu al-amru wal khalqu, lahu al-khalqu wal amru al-azim tamanni. Ina gaya muku saboda ku samari ne abokanmu, zamani ya canza, shehunan mu suna ta rasuwa, al'amuran tarbiyya, tsarin tarbiyya yana canza. Kar ku canza, ku tafi akan hanya daidai. Sallolin nan ku yi su biyar, asubahi, azhar, asar, magriba, isha. In dare yayi kuma ku tashi. Sallolin da shehu ya ce mu yi 50, ba ya ce mu yi su lokaci guda ba ne ba. Tun daga rakatan fajr ka riga lissafawa, bayan kafin azhar kai nafila huɗu, bayan nan in kai sallah ka sake yin nafila huɗu, kafin la'asar kai nafila biyu ko huɗu, bayan nan sai ai magariba kai nafila biyu ko huɗu, sannan ai wazifa, in aka yi da wazifa kai nafila, sannan bayan sallar isha'i in ka tafi gida sai ka lissafa me ya rage ka ƙara dorawa, sai ka ga 50 ya cika cif cif. Kuma sallah tana da wani abu, in kana yin ta za ka dinga jin daɗi a zuciya. Wallahi babban abin da sufaye suka riƙe shi ne sallah. Al-musalli yunaji rabbahu. Su kuma sufaye so suke su gana da Allah kullum. Wasjud waqtarib.
Ka yi sujada ka ƙara kusanci. To shi ne ake yaudarar mutane da sunan wai tarbiyya ko hakika ko wani abu, sai su daina. An gane? Wanda aka koda azumi ya wuce wuce sannan carbin mu mu daina wasa da shi. Mu ta zikiri kullum. Akalla abin da ake so kai wa Annabi salati shine 1000 kullum. In ba za ka iya ba 500. Kar ka kasa yin 500 kullum. Kullum kai wa Annabi salati 500. Daren Juma'a sai ka mai 1000. In kuma 1000 kake mai, to daren Juma'a sai ka mai 1500 ko 2000. Ya ce kullum in kai yin salati akwai mala'ikar da ke kawo mu, amma daren Juma'a da ranar Juma'a da hannuna nake karɓa. To kaga ko in ni da hannunsa ke karɓa, ya kamata a bashi da yawa. Shehunan mu wanda shi Ibrahim ya tarbiyyance su, za ka yi akwai wanda za ka ga shi kullum yana yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam 70,000, wanda za ka iske yana yin 100,000. Akwai wanda za ka iske kullum sai ya Annabi salati miliyan.
La ilaha illallah.
Akwai wani shehin jiya da ke tattauna a kansa. Wani bawan Allah ya zo wurinsa da daddare, sai ya ce masa, so nake yi wa Annabi salati miliyan 100 a daren nan. Ya ce miliyan 100 nake so ma Annabi salati. Ya ce na'am akramakallah, na'am. Ya ce na ce miliyan, kana da ganin kamar abun ba zai yi ba ko? Ka ɗauka harshe na irin naku ne? Ya sai ga harasa da yawa a baki.
La ilaha.
Sai ce kowane ɗaya daga cikin harasan nan zai iya yin miliyan shi kai.
La ilaha.
Amma kun san cewa abin bai yiwuwa haka kawai? Kuna da labari? Mu yanzu yara ne ƙanana, amma mun tashi kullum aikin mu ɗaya ne. Ko ba ka muke ba? Sai mutum ya je ya samu wani sakandare, wani masu sunan aljani ne, tashi bismillah da haka. Allah ya tsaya mana a cikin dukkan lamuran mu baki da musamman Farfesa Abdullahi Uke.
Amin.
Allah ya taimake shi.
Amin.
Da sauran farfesoshinmu wanda yake suna da dama, muna roƙo dukkan su Allah ya taimake su, hidiman da suke wa addini Allah ya ba su nasara a ciki. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, albarkar Shehu Tijjani radiyallahu anhu, albarkar Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya kara masa yadda. Ya Rabbi, ya Rabbu, ya Rabbahu, ya Samad, fa kun mugisan lana ya wahidul ahad, ya Barru, ya Witru, ya ainal muradi ajal, ya man la lahu shafa'un kalla wala walad, ajis ubaydan wa farrij karbahu abadan, ya man la shabiya lahu aqal wala nidd, anta al-qiyas li kulli ka'ibin wajal, ya Rabbu, ya Haqqu, ya man la lahu diddu, farrij لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد. المصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد الطاهر الأنصاري أحمد، صل وسلم على خير الورى جدد محمد آل يا سائر سند. In an sha ruwa ku daina cika ciki. Kun gane? Lokacin da za ku yi sallah da ɗan yunwa yunwa, lokacin da za ku yi wazifa da ɗan yunwa yunwa, karatun Alkur'ani da ɗan yunwa yunwa, shi ne ake jin sauƙi. In an ƙoshi ba a jin sauƙi, sai dai sauƙi na sha'awa. Shi ƙoshi sha'awa yake sa. Ko ba da ne in mutum ya ƙoshi sai kawai ya dinga wani tunani mara kyau. Amma idan mutum yana jin yunwa kuma yana zikiri, yanzu ba Allah ya ce faskuruni ba, da ya ce a ƙarshe azkurkum. To in kana so ka ji sanda Allah yake ambatanka, kai azumi, kai zikiri. In kana jin yunwa, kai zikiri, kai shiru, za ka dinga jin Ubangiji yana ambata. Amma ba da kunna ba. An gane ko? Shi in Allah yana magana ba da kunna ake ji. Ana ji da tafin kafa, ana ji da ƙwayan ido, ana ji da hanci, ana ji da kunne, ana ji da harshe, da haƙori, da maƙogwaro. Duk gashin jikinka sai ya ji maganar Allah, har farcen ka sai ya ji. In Allah yana magana, ko ba abin da ya kai maganar Allah daɗi. In Allah ya ambace ka har ka ji, to baƙin ciki zai fita zuciya. Yanzu ko gwamnan Kaduna ya kira ka ana taro, ya hango ka ya ce, "Sise," ya za ka yi?
Ba sai dai kaga an zo shan ruwa kaga mutane sun taru a ƙofar gidanku ba. Lafiya, mun zo mu ma a bamu namu. Saboda gwamna ya kira ka, to ballantana Allah ya kira bawa. Ashe kuwa wanda Allah ya kira shi ba damuwa dan halitta ta taro a ƙofar gidan shi. Tunda gwamna ma ya kira mutum taro a ƙofar gidan shi. Balle Allah. Allah ya kira bawa. Dole a taro a ƙofar gidan shi. To da haka mu dinga ɗan rage cin abinci da yawa. Wanda yake so ya zama wali ya kiyaye abu huɗu. Illatul kalami, illatul manami, illatul da'ami, hamlul azabin jami'il anami. Ku rage magana da yawa. Kar ku dinga magana da yawa. Ku dinga tunani sosai. Ya abin da za ka faɗa kai tunani. Ya dace. In bai dace ba kai shiru. In ya dace ka yi amma kaɗan, kar ka yi da yawa. Sannan ku karanta yawan bacci. Kar ku dinga kwanciya har gari ya waye. In kun kwanta, in dare ya yi nisa, ku tashi. Sannan ku daina yawan cin abinci da yawa. Mutum ya yi azumi sai ya ci malmala bakwai. Ya sha kunu kwanon sha guda. Ko? To ai azumin bai yi abin da ake so.
You know, academia, you know, we just follow the Google. At least we try to read. So that if you don't even know how to read the Quran, you should love it. You should buy a very expensive one, perfume it, keep it in a nice place in your room, and every day in the morning as you are going out, you should kiss it and put it on your heart and put spray, you know, perfume there. And if you are cleaning your room, you should clean that place. So you should do that just to show respect for the Quran. But I'm sure, inshallah, we are not going to leave it. We are going to continue, isn't it?
Inshallah.
So, and he advised us on prayer also. That Sheikh Ibrahim Niass, radiallahu ta'ala, advised us to that the original prayer given to our beloved, beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam was 50. So, and Sheikh Ibrahim radiallahu ta'ala advised us to do those 50 prayers through Nafila. And the Sheikh said, he's not saying that you should just stay and do Nafila 50. No, that you should spread them. During Rakata Fajr, you should do some. You should do some Duha. You should do Salat Shuru. During Zuhur, you pray Nafila 4 rakat before Zuhur, pray 4 after Zuhur, pray 4 before Asr, and during Maghrib, you pray 2 or 4 or 6. And if you finish Wazifa before Isha, pray Nafila. After Isha, pray Nafila. Then if you go home, you check and see how many I have today. Maybe you will have like 20, 25, maybe 30. Then you can complete the rest. It will be very easy. So you now see that every day you have 50 prayer. This one I'm saying, I'm also telling myself, I have to adjust because I don't do 50. But inshallah, I will start from today. I am part of this admonishment. So please let us try it. He said there is something that if you are doing the prayer, there is one, nice sweetness, light that will enter your heart. That the awliya is through that prayer that they are able to reach the kingdom of Allah subhanahu wa ta'ala, because they understand the saying that Al-Musalli yunaji rabbahu. So they are always trying to, be in constant, touch with Allah Ta'ala. And he also advised us that we should try and follow the ways of the awliya, the Prophet, the awliya,
Pious saints.
The pious ones, waliyai. We all understand waliyai now, even if you don't understand Hausa. So the awliya, that we should follow their paths. And if we want to follow their paths, there are four basic things that we should watch. Number one, we should not just be talking anyhow. We should reduce our talk. Talk very little. Talk when it is necessary. That is one. He now said we should reduce our sleep. We should not sleep throughout the night.
Sleeping for 10 hours, 11 hours. No, we should sleep small and wake up and do ibadat, pray, read the Quran, and do things that is the way of the awliya. Then food also, he advised us that we should not be eating food. We should reduce some space. We should try to be feeling some spans of hunger. It's not really hungry. If you already eat, that's what you will be feeling. If the food is not enough, it's not hunger, it's spans, isn't it? So we should try and have that. That is the space we are living, where the zikri and the light will enter. And that we should, the fourth one is Hablul Azar. That when people cheat us, we should try and tolerate them. That is the way of the awliya. Then, second to the final, he mentioned about the Salat ala Nabi sallallahu alayhi wa sallam. He advised us that we should try as much as possible if we are disciples of Tijaniya and Faida Ibrahimiya, we should try as much as possible to recite at least, worst case scenario, 500 Salat ala Nabi every day. He mentioned that, isn't it? And he said on Fridays, because of what the Prophet said, sallallahu alaihi wasallam, that Salat al-Nabi on Friday night, on Fridays, he collects directly. So if we are doing that 500, we should increase the number. Maybe we should do 1,000 on those Fridays. He advised us that. And finally, when he was about to close with prayer, he advised us that we should please try and get Sana'a. We should be entrepreneurs. We should try and create a source of income. That it is people that don't have source of income that will now be vulnerable to doing things that they don't even like. He even gave example to say that even if it is a Zakiru that is always doing zikri and he's broke, he doesn't have money, he doesn't have source of income, and they want him to do something bad, because of that condition, he will turn. That means he will go and collect that money. He advises us on. So I hope you will forgive me. This is what I can be able to pass to you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazakallahu anna kullu khair. May Allah reward Maulana Sheikh Ibrahim Mansur Imam and our able coordinator, Sheikh
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.